المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Juma'a da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 16 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 10 shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alfawa'id, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullah ta'ala. Wannan shine darasi na nawa? 66. Wannan shine darasinmu na 66 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi akan faɗarsa rahimahullah. Yace: al-muhibbuna idza kharibat manazilu ahbabihim qalu saqiyan lisukaniha, وكذلك المحب إذا أتت عليه الأعوام تحت التراب ذكر حينئذ حسن طاعته له في الدنيا وتودده إليه وتجدد رحمته وسقياه لمن كان ساكنا في تلك الأجسام البالية. بل المحبون مسويا إذا خربت منازل أحبابهم، idan gidajen masoyansu suka zama kufai, suka rushe, suka zama kango, suka zama kufai, kalu sukan ce saqiyan lisukaniha, Allah ya shayar da mazauna waɗannan gidaje. Wa kadhalika almuhibbu, hakanan masoyi, idza atat alaihi al'awam tahta at-turab, idan yayi shekaru a ƙarƙashin ƙasa, zakara hina idhin husna ta'atihi lahu fi dunya, sai ya tuna kyakkyawar biyayya da yawa ubangijinsa a duniya, wa tawaddudihi ilaihi, da kyakkyawan neman soyayyarsa da yayi, wa tajaddula rahmatihi, da sabuntar rahamarsa, wa suqiyahu, da shayarwarsa, liman kana sakinan fi tilka al-ajsam al-bariya, ga wanda yake zaune a cikin waɗannan jukkuna rududdigaggu. A nan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana so ya mana bayanin haƙiƙanin soyayya, soyayya ta gaskiya. Soyayya ta gaskiya ba ta mutuwa, ba ta tsufa, ko mun daɗewa, kuma ko da an rabu da juna ba a tare, wannan soyayya za ta ci gaba da wanzuwa. Soyayya ce ba ta da alaƙa da wani abu na duniya wanda idan ya kau, soyayya ita ma za ta kau. A'a, soyayya ce wacce za ta ci gaba da zama a zuciya, babu wani abin da zai mata shamaki. Ce kamar mutumin da ya zauna da masoyansa a wani gari ko a wani ƙauye, ya zauna suka yi rayuwa ta ƙauna, ta soyayya, ta aminci, sai kuma daga baya suka rabu. Bayan tafiya wani lokaci sai ya dawo, sai ya samu waɗannan masoya nashi sun bar wayan. Wurin da ya saba ganin su ko suka saba haɗuwa ya zama kufai, ya zama kangwaye, ba kowa, da an ɓaɓe, ko dai sun yi ƙaura sun bar wajen, ko kuma ta Allah ta kasance duk sun mutu, saboda haka gidajensu sun zama kufai. Wannan ba zai nuna cewa soyayyar gare su ta zo ƙarshe ba, saboda soyayyar a zuciya take, ba wannan gidajen ne suka haɗa soyayyar ba, ta yadda idan babu su soyayyar ta tafi. A'a, soyayyar tana nan a zuciya, kuma wannan kufai da zai gani da wannan kangwaye da zai gani Zai ƙara motsa masa wannan tsohuwar soyayya ne, zai ƙara motsa masa tsohuwar soyayya da zaman arziki da aka yi, ya ci gaba da yi musu addu'a, addu'a mai kyau, addu'a ta alheri, ce suqiyar li sukkaniha, Allah ka shayar da mazauna wannan wuri da rahamarka. Wato kasancewar gurin ya tafi babu shi ba yana nuna shi kenan zai manta da waɗannan masoyan nashi ba. Shi masoyi idan soyayyar ta gaskiya ce, to duk wani abu nashi zai tuna wa masoyi soyayyarsu, duk wani abu nashi da zai gani zai ƙara tuna masa soyayyarsu ne, ya kuma ƙara jin kamar ma yanzu ne aka fara. Kamar yadda Qais ibn Mulawih da aka fi sani da Majnun Laila yake cewa amurru ala diyari diyari qaum diyari Laila, amurru ala diyari diyari Laila, uqabbilu dhal jidara wa dhal jidara, wama hubbu ad-diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana ad-diyara. Yake cewa yana bin kufai-kufai inda Laila suka zauna, duk inda ya ga wata katanga a tsaye bata rushe ba sai je rungume ta yana sumbatar ta. Yace ba san waɗannan gidaje ne suka cika masa zuciya ba, a'a, san waɗanda suka zauna a gidajen ne. Saboda ka su waɗannan gidajen da waɗannan katanga da yake gani, ya je nan ya kama wannan ya sumbata, ya je nan ya kama sumbata, suna ƙara tuna masa zamantakewar da suka yi da abar soyayyarsa da abar ƙaunarsa. Cewa ma hubbu diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Saboda haka duk wani abu da aka danganta shi ga masoyi, to soyayya ta gaskiya ta haƙiƙa takan sa wannan abin ya zama abin so ga masoyi. Duk wani abu da aka ce wannan na masoyinka ne, to sai ka ji cewa kana son shi so ba ƙanƙani ba, saboda an danganta shi da masoyinka. Me yasa muke wato marmarin mu gan mu a Ka'aba, ga mu ga ɗakin Allah? Saboda me? Saboda an jingina shi ga Allah. Ce wa tahhir baitiya, ka tsarkake ɗaki na. To wannan jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wataala sai ba shi sharafi, sai ba shi ɗaukaka, sai ba shi ɗaukaka. Lamman tasabtu ilaika sirtu mu'azzaman, ce yayin da na dangantu gare ka sai na zama abin girmamawa. Wa alautu qadran duna man lam yantasib, sai na ƙara samun ɗaukaka da daraja fiye da wanda bai jingina da kai ba. Saboda haka jinginuwarsa da raƙuwarsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa daraja. Ba duwar watsin jikinsa ba, ba kasancewarsa a wannan buƙa a wannan wuri ba. A ko'ina ne Allah ya Ka'aba, haka mutane za su ji suna santa. Ko a ina Allah ya ajiye ta haka za su santa, saboda ɗakinsa aka ce, an ce ɗakinsa ne. Shi yasa mutum zai sha wahala wajen tara guzurin da zai yi tafiya, musamman a lokutan baya da in za a yi tafiya zuwa umra ko hajji dole sai an tafi cikin ayari, kuma an ɗauki kwana da kwanaki ko ma watanni kafin a isa, a yada zango nan, a yada zango can, wani lokaci a haɗu da miyagu, wato 'yan fashi a hanya, wani lokaci wasu su rasa rayukansu, wasu su rasa guzurinsu, wasu ma kafin a kai ta Allah ta kasance su mutu, wasu su yada zango a inda ba za su ƙara gaba ba, ba kuma za su iya dawowa ga iyalansu ba. Haka ake ta shan wahala, amma wannan ba ta sa an daina mararin gurin ba, bai sa an daina sha'awar wajen ba. Ana jin labarin waɗanda suka je wasu suka shiga cikin matsanancin haɗari, amma wannan bai sa mutane sun daina sha'awar wurin ba. Mutum zai je ya kashe kuɗi mai yawa, je ya yi aikin umara ko ya aikin hajji, ya sha wahala, amma da ya dawo kuma sai je na shauƙin komawa. Ba don komai ba, saboda an danganta gurin da Allah subhanahu wataala, an danganta gurin zuwa ga masoyi. Saboda haka ake jin ƙaunar wannan guri a cikin zuciya. Ja'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Nabi Ibrahim cikin addu'ar da ya yi ma Makka ce ka sanya zukatan mutane suna marari na su zo gare su, kuma haka abin yake, Allah ya karɓi wannan addu'a.
To duk wannan alama ce ta soyayya, ka ji cewa kana son abin da yake da dangantaka da masoyinka. Duk wani abu nashi in ka gani sai ya ƙara motsa maka wannan soyayyar. Wannan ita ce soyayya ta haƙiƙa, ita ce soyayya ta gaskiya. Ba ta bicewa don bicewar wani abu na duniya, don gujewarsa. Sannan abin da ya kasance na alaƙarka da masoyinka, shi ma da irin abin da kake samu daga gare shi na kyawawan addu'o'i ba za su gushe ba saboda wani lokaci da aka ɗauka ba a tare. To shine ce wa kadhalika almuhibbu, almuhibbu yana nufin mai san Allah. Idza atat alaihi al'awamu tahta at-turabi, ko da zai yi shekaru a ƙarƙashin ƙasa bayan mutuwarsa. A nan duniya yayi rayuwa ta san Ubangiji subhanahu wata'ala. Yayi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya a cikin abin da ya umarce shi ko ya hana shi. Ya yi ƙoƙari ya kyautata alaƙarsa da Ubangijinsa subhanahu wata'ala. Haka ya rayuwa har Allah ya karɓi ransa cikin ƙauna da soyayya da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. To kowane irin shekaru ya a ƙarƙashin ƙasa zai riƙa tuna wannan ɗa'a da yawa Ubangiji domin zai ga amfaninta a cikin kabarinsa. Zai tuna irin kyautatawar da Allah da yawa Ubangiji cikin yi masa biyayya, da inda Ubangiji subhanahu wata'ala shi kuma ya yi ta yi masa rahama, kuma rahamar ta yi ta sabuntuwa, saboda abin da ya shuka a nan duniya shi zai girba a can. To wannan ita ce soyayya ta gaskiya, ba ta gushewa, ba ta ƙarewa, kuma duk wani abu na masoyi yana zama abin soyuwa gare ka. Kamar yadda wani yake cewa wa ya sakini aknafi taibata kullukum ila alqalbi, kullukum ila alqalbi min hubbi min ajli alhabibi habibu. Cewa ya sakini aknafi taibata, ya ku masu zaune a Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku masu zama wato waɗanda suke zaune a gidajen Madina, dukkaninku saboda masoyina kuma masoyana ne. Saboda mai suna zaune a birnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to saboda masoyina da yake tare da ku, kuma dukan kun zama masoyana. Wannan ita ce haƙiƙar soyayya. Shi yasa a kullum muke gaya wa mutane cewa ita soyayya ba wai magana ce fatar baki kawai ba, alamunta baya ɓuya, in akwai ta to ba ta ɓuya. Za ga duk wani abu ko ka ji muryar masoyinka sai ka ji daɗi, ko baka gan shi ba muryarsa kawai za ka ji, sai ka ji wani abu a ranka. Ballantana ka ga wani abu da yake da dangantuwa da shi, ka ga wani ɗan uwansa ko wata ƴar uwarsa ko wani mahaifinsa ko wani abokinsa, duk sai ka ji ƙauna ta wannan abin ta shiga zuciyarka saboda yana dangantaka da wannan abu. Saboda haka intisabin abu yana ƙarawa abin daraja, kai kuma alamar son ka da wannan abin ka so da abin da masoyinka yake so, ka so abin da masoyinka yake so. Shi yasa muke cewa san Annabi sallallahu alaihi wa sallama gaskiya ne, kuma duk mumini ba zai zama mumini da gaskiyar gaske ba sai ya so manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya so shi, so na haƙiƙa, so na gaskiya, so na wanda zai yi wa da'a, ya masa biyayya. Kuma wannan biyayyar ita ce za ta nuna alamar ƙaunar tasa gare shi, da so sunnarsa, da so ganin cewa ta yi ƙarfi, ta yaɗu, ta shiga ko ina da ina, ya yi ƙoƙarin yaɗa ta, yi ƙoƙarin raya ta a karan kansa, kuma raya ta a cikin al'umma. Sannan duk wani abin da zai kishiyance ta, duk wani abin da zai zo don ya kawar da sunna shi ya samu gurbin zama, to mutum zai ƙi wannan abu kuma zai yaƙe shi. Ya so masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabbansa da suka zauna da shi, waɗanda Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa addinin musulunci da su. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah ce shine ya ƙarfafe ka da nasararsa kuma ya ƙarfafe ka da mu'minai. Su waye mu'minan da Allah ya ƙarfafa Annabi da su? Su ne sahabbansa. Su ne sahabbansa wanda suka yi imani da shi, suka gaskata shi, suka zauna tare da shi cikin daɗi ko cikin wuya, suka kasance su ne rundunarsa da su ya yaƙi abokan gabansa, su ne ya yi wa ja sallah, su ne mamunsa, su ne abokan shawararsa, su ne surukansa, su suka aura daga wajensa, ya aura daga wajensu.
Saboda haka waɗannan su ne masoyansa. To alamar son masoyi ka so abin da yake so. Sannan alamar ƙin wato san masoyi ka ƙi abin da baya so. Ka ƙi abin da baya so, duk abin da yake ƙinsa kai ma ka ji kana ƙinsa. Saboda haka za ka ji kana ƙin kafirci, kana ƙin shirka, kana ƙin bida'a, kana ƙin munafici, kana gujewa saɓan Allah. Saboda waɗannan abubuwa duka masoyinka baya son su. Suna baƙanta masa, suna ɓata masa rai. Suna ɓata masa rai. Don haka kai ma zanto kana jin ɓacin rai yayin da kaga ana shirka da Allah, yayin da kaga ana wato yaɗa bida'a ko ana aiki da ita. Wani alama ce ta cewa san da kake yi na gaske ne, ba kawai kuri ne da baki ba, ba kawai da fatar baki kake faɗa ba, a'a da gaske kake. To shine abin da nan Ibn al-Qayyim yake bayyanawa a cikin waɗannan kalmomi waɗanda suke a dunkule don ya fito maka da menene so na haƙiƙa. Sannan sai ce fa'ida. Al-ghayratu ghayratani, ghayratun 'ala ash-shay'i wa ghayratun min ash-shay'i. فالغيرة على المحبوب حرصك عليه، والغيرة من المكروه أن يزاحمك عليه. فالغيرة على المحبوب لا تتم إلا بالغيرة من المزاحم، وهذه تحمد حيث يكون المحبوب تقبح المشاركة في حبه كالمخلوق. وأما من تحصل المشاركة في حبه كالرسول والعالم بل الحبيب القريب سبحانه وتعالى فلا يتصور غيرة المزاحمة عليه، بل هو حسد. والغيرة المحمودة في حقه أن يغار المحب على محبته له أن يصرفها إلى غيره، أو يغار عليها أن يطلع عليها الغير فيفسدها عليه، أو يغار على أعماله أن يكون فيها شيء لغير محبوبه، أو يغار عليها أن يشوبها ما يكره محبوبه من رياء أو إعجاب أو محبة لإشراف غيره عليها، أو محبة لإشراف غيره عليها، أو غيبته عن شهود منته عليه فيها. وبالجملة فغيرته تقتضي أن تكون أحواله وأعماله وأفعاله كلها لله، وكذلك يغار على أوقاته أن يذهب منها وقت في غير رضا محبوبه. Sannan ce fa'ida, alghairatu ghairatani, kishi iri biyu ne, kishi iri biyu ne. Ghairatun ala shay'i, kishin abu ko kishi akan wani abu, sannan wa ghairatun min shay'i, ko kishin wani abu. Menene kishi akan abu kuma menene kishin wani abu? Shine zai bayani. Fal ghairatu ala al mahbubi, kishin ka akan wani abu, hirsuka alai, kwaɗayinka gare shi, wato kwaɗayin alherin gare shi. Wal ghairatu min al makruhi an yuzahimaka alaihi, wal ghairatu min al makruhi an yuzahimaka alaihi, kuma da kishin wani abin ki, wani abu da baka so ya zama yana tarayya da kai akan wannan abin son. Fal ghairatu ala al mahbubi illa la tatimu illa bil ghairati min al muzahim. Wato kishi ga wanda kake so ba zai cika ba sai tare da kishin wani yayi tarayya da kai a cikinsa. Wa hadhihi tuhmadu, irin wannan kishin ana yaba masa, ana yabansa, haythu yakunu al-mahbubu taqbahu al-musharakatu fi hubbihi, lokacin da ya zama abin soyayya tarayya a cikinsa tana da muni, kal makhluqi, kamar abin halitta. Wa amma man tahsunu al-musharakatu fi hubbihi, amma wanda tarayya a cikin sansa yake take da kyau, kan rasuli, kamar manzo, wal alimi ko malami, bal al habibul qarib subhanahu, kai bari ma masoyi na kurkusa shine Allah. Fala yutasawwaru ghayratu al-muzahamati alayhi, to a nan ba a kawo tunanin kishin wani yayi tarayya da kai akan sa, bal huwa hasadun, idan kai wannan kishi sunansa hasada. Wal ghayratu al mahmudatu fi haqqihi, wato kishin da ake yabawa a cikin haƙƙin shi irin wannan, an ya gara al-muhibbu ala mahabbatihi lahu an yasrifaha ila ghairihi, masoyi yayi kishin Soyayyar nan tashi kai ya karkatar da ita zuwa ga waninsa. Aw ya gara alaiha an yattali alaiha alghayru fayufsidaha alaihi, ko yayi kishin kada wani ya hango ta, ya leƙo ta, ya bata masa ita, wato wannan soyayyar tashi. Aw ya gara ala a'malihi an yakuna fiha shay'un li ghairi mahbubihi, ko kuma yayi kishin kada ya zanto wani abu daga cikin ayyukansa ya karkata zuwa ga wani wanda ba shine masoyinsa ba. Aw ya gara alaiha an yashubaha ma yakrahu mahbubuhu, ko kuma yayi kishin kada wannan soyayyar tashi ya zanto ta gauraya, ta cakuɗa da wani abu wanda yake masoyinsa baya so, min riya'in kamar riya, aw i'jabin ko ji da kai, aw mahabbatin li ishrafi ghairihi alaiha, ko ya ji cewa yana son waninsa ya riƙa tsinkayo ta, aw ghaibatihi an shuhudi minnatihi alaihi fiha, ko ya daina hararo, ya daina gano baiwar da Allah ya yi masa a cikin wannan soyayyar. Wa bil jumla, a dunkule dai, fa ghairatuhu, kishinsa, taqtadi an takuna ahwaluhu, suna hukunta ya zanto halayensa, wa a'maluhu da ayyukansa, wa afhaluhu da duk wani motsinsa, kulluha lillahi, dukkaninsu yayi su dan Allah. Wa kadhalika yagharu ala awqatihi an yadhhaba minha waqtun fi ghairi ridha mahbubihi, haka nan yayi kishin kada wani abu na lokacinsa ya tafi zuwa ga wani abin da ba neman yardar masoyinsa ba. Wannan magana da za ku ji kamar zauranci. Ibn al-Qayyim yana cewa al-ghaira shine kishi, kishin abu. Yace kishi iri biyu ne. Kai kishin abun kuma kai kishi akan abun kuma kai kishin abun. Kishi akan abu ya ce shine ya zanto wannan abun ka damu da shi, kada ka bar shi ya lalace, kada ka bar duk wani abin da zai zama matsala ga wannan abin ya same shi. Ka kula da shi, ka tsare shi, duk wani abin da kaga zai bata maka shi, ka yi ƙoƙarin kawar da shi. Wannan shine al-ghairatu ala shay, abin da kake so kana kishi. Yace kishi na farko shine al-ghairatu alaihi, wal ghairatu min al-makruh an yuzahimaka alaihi. Kana son abu, don haka kana son wannan abun ya zanto cikin wato zaman lafiya, cikin kwanciyar hankali, cikin jin daɗi. Duk wani abin da wannan abin da kake so yake da so, ka yi ƙoƙarin ka ga cewa ya samu, shine kana kishinsa. Saboda haka idan ɗan adam ne kake kishi, kake masa, kake kishi a kansa, to zaka so ka ga cewa ka yi masa abin da zai faranta masa, zaka so ka ga cewa baka bari wani abu na cutarwa ya same shi ba, baka bari ya haɗu da wani abin da zai wato dugun zama masa hankali ba. Duk wani abin da kake cewa zai kawo masa matsala a rayuwarsa, ka yi ƙoƙarin kare shi. Shine alghairatu ala shay. Alghairatu min ash-shay, ka ji cewa wannan abin ya zan naka ne kai kadai, kada wani ya zo ya yi gogeyya da kai a cikinsa, ba haka so wani ya tarayya da kai a cikinsa ba. Shine alghairatu min ash-shay. Idan mutum matarsa ce ko kuyangarsa ce, ba zai so a ce sun yi tarayya da wani a cikinta ba. Wannan shine alghairatu min ash-shay. To shine ya ce waɗannan su ne kishi guda biyu. Ita alghairatu ala al-mahbub la tatimu illa bil ghairati min al-muzahim. In kana son mutum ko kana son Allah misali, kana son manzon sallallahu alaihi wasallama, to ba za ka so wani abin da zai zo ya gurɓata abin da wannan da kake so, ko kuma ya lalata, ya zo da abin da wanda kake so baya so. Kana son Allah, ba za ka so ka ga ana shirka da shi ba, ba za ka so ka ga ana saba masa ba, ba za ka so ka ga ana yin duk wani abin da Allah ce baya so, saboda kana kishinsa. Saboda ka wannan gaira din ita ce za ta sa ka al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar wal jihadu fi sabilillah. Wannan gaira din ita ce ma addini gaba ɗaya. Addini yana cikin wannan gaira din. Asalin ta qul inna ma harrama rabbi al fawahish ma zahara minha wa ma batan. Allah ya haramta alfasha ta zahiri da baɗi. Duk wani abin da Allah ya haramta, ka ji cewa ba ka san wannan abin ko ba ka so ka ga faruwarsa, shi ne zai sa wato zai sa ka yi umarni da kyakkyawan abu kuma ka hana mummuna.
Yayin da ka zanto kana kishin addinin Allah. Shi yasa Ibn Qayyim cikin littafin Rawdatul Muhibbin yayi dogon bayani akan waɗannan nau'uka da kishi, da nan akan abin da ya bayani a can tsantsakura ne. Saboda haka wannan shi zai sa wato ka so addini gaba ɗaya, ka so abin da Allah yake so, ka ƙi abin da Allah baya so. Shine abin da ya zo a cikin hadisin Anas: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرأة لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله كما يكره. Kaga ya so Allah, ya so manzansa sallallahu alaihi wasallama, ya so abin da suke so. Ka so mutum dan Allah, wato dan yana son Allah, dan yana bin Allah, saboda kake son shi. Kuma ka ƙi kafirci saboda Allah baya son kafirci. Ka yi ƙyamar a ce ka koma kafirci kamar da baka so a jefa ka wuta ba. To wannan shine alghairatu ala shay. Wannan ita ce addini ka cokam, addini gaba ɗaya dunkule a cikin wannan. Tunda ita, saboda haka kaga ita wannan soyayyar da wannan kishin shi zai sa ka iya sadaukar da rayuwarka a kansa. To wannan ita ce alghairatu ala shay. Alghairatu min ash-shay, ka so abu kuma ba za ka so wani ya yi tarayya da kai a cikin abin ba. Kamar yadda mutum zai so matarsa, ba zai so a ce tana da wani tare da shi. Kamar yadda mace take son mijinta, ba ta so a ce akwai wata ita ma ta shigo tana son mijinta ba. Alamar soyayyar ce za ta sa ta yi masa, ta yi kishin a bar mata kayanta ita kaɗai. Ko ba haka ba? Kamar yadda to alghairatu ala shay'i ita abu ne da ake son su ko da yaushe. Kai kishi akan abu, kai hirsi akan sa, kamar yadda muka yi bayani. Alghairatu min ash-shay, kai kishin abu ya zanto kai, ya zanto naka ne kai kadai. Wannan la yasluhu illa lil makhluq, amma la yasluhu lil khaliq. Ba za ka ce kana kishi kada wani ya so Allah ba sai kai kadai, kada wani ya so manzo Allah, kai kadai za a bar maka kayanka. Ko wani malami kana son shi, ka yi kishin kada wani ya so shi tare da kai. Shine ya misali ya ce hatta shi kansa Allah, bal al-habibul qarib subhanahu, ba za ka so a ce ka ce bari in kishin Allah, ba na son ga wani yana son shi, yana son shi ba. Ibn al-Qayyim a cikin Rawdatul Muhibbin ya ce wasu daga cikin sufiya, amma na da ba na yanzu ba, ce ba sa iya bambancewa ma tsakanin waɗannan nau'uka biyu na gaira. Sai su ɗauki gaira da ake wa mahbub sai su yi wa Allah. Saboda haka in sun ga wani da ambatan Allah su ji haushi, sun ga wani shi ma yana kusantar Ubangiji su riƙa jin haushi. Su aban musu nasu ne su kaɗai, eh nasu ne su kaɗai, ba sa son a ce ga wani ma yana son shi. Ya ce to wannan hasada ce, ba gaira ba ce, ba kishi ba ne mai kyau, wannan hasada ce. Shi ne ana ya ce bal huwa hasadun, hasada ce. Ita wannan muzahama ɗin anan ana santa a sha'anin Ubangiji ne, a sha'anin wani mahaluki ne wanda aka halatta maka ka keɓanta da shi. Shari'a da hankali suka ce ka keɓanta da abin, su ma ba kowane mahaluki ba, tunda malami ba a ce ka yi masa haka ba, amma matarka shari'a ta ce ka keɓanta da ita, baiwarka da kai sadaka da ita shari'a ta ce ka keɓanta da ita. To anan a shari'ance da hankalce ba za ka so wani ya tarayya da kai a ciki ba, za ka yi kishin abinka. To wannan mai kyau ce, wannan mai kyau ne. Shi yasa lokacin da Sa'ad abin nan Sa'ad ibn Ubada, lokacin da ya zo ke ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi in dai ya saki wani ya ga wani tare da matarsa a kwance, to wallahi zai kashe shi, da takobi zai dake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ata'jabuna min ghairati Sa'ad, shin kuna mamakin kishin Sa'ad? Sai ya ce wallahi ana aghyaru minhu wallahu aghyaru minni, na fi shi kishi, Allah kuma ya fi mu. Allah ya fi mu. Allah yana kishin bawansa ya ga yayi zina, ko yayi sata, ko yayi shirka, ko ya bauta ma wani ba Allah ba. Allah yana kishin bawansa ya ga yana yin wannan, kamar yadda zo a hadisin Abdullahi ibn Mas'ud: laysa shay'un aghyaru ala min Allah, min ajli dhalika harrama al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Babu wani wanda ya kai Allah kishi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wanda ya kai Allah kishi. Dalilin haka ne ya haramta alfasha ta zahiri da ta baɗini, ta sarari da ta ɓoye. Sannan la ahada aqbalu ahabbu minhu al'uzr min Allah, ba wani wanda yake karɓar uzuri kamar Allah subhanahu wataala. Min ajli dhalika arsala ar-rusula wa anzala al-kutub. Saboda haka ne ma ya saukar da manzanni, ya aiko da manzanni, ya saukar da littattafai. Wanda yake nuna cewa ghaira ta Ubangiji sifa ce da take da kamala. Ghaira ce amma tana tattare da yanke hanzari. Idan aka ba da uzuri yana karɓa, yana kishi, amma idan bawa ya ba da uzurinsa Allah yana karɓa. Ta yiwu kai ka yi kishin da in an baka uzuri ba za ka karɓa ba. To amma shi Ubangiji kishinsa yana da kamala. Shi yasa Annabi ya haɗa su duka biyu. Ya ce Allah ya fi kowa kishi, shi yasa ya haramta alfasha ta sarari da ta ɓoye. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya fi kowa karɓar uzuri, shi yasa ya aiko da annabawa ya kuma saukar da littattafai. Sannan babu wanda ya kai Allah san yabo, shi yasa ya bi kansa. Shi yasa ya bi kansa. Saboda haka gaira ta Ubangiji tana da kamala. Tana da kamala, ba gaira ce irin ta mahaluki ba, wanda zai iya halaka mutum saboda wannan kishin. Allah shi yana karɓar uzuri. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana kishi, kuma yana kishin bawansa mumini, kamar yadda ya zo annallaha ya gharu, Allah yana kishi. Wal mu'minu ya gharu, mumini ma yana yin kishi. Wa ghairatullahi an ya'ti al-mu'minu ma harrama Allahu alayhi. Kishin Allah ya ga mumini ya yi abin da Allah ya haramta masa, Ubangiji yana kishin wannan. Haka Allah yana kare bawansa da yake so kada ya fada cikin abin da baya so. Wannan kishin Ubangiji ne ga bawansa mumini, sai ya tsare ka saboda yana su kuma bayi suna kishinsa ta hanyar ba za su so su ga an yi abin da baya so. Wani alghairatu alaihi kenan, ita ce na farko da muka yi magana. Kai kishin Allah subhanahu wataala ta hanyar kai a karan kanka kai kishinsa, ka ƙaurace wa abin da son zuciyarka yake nuna maka, ko da kuwa kana so amma abin ba mai kyau ba ne, Allah baya son sa, ka ƙaurace wa abin. Ka yaƙi shaiɗan da yake tare da kai, yana ƙoƙarin zuga ka, yana ingiza ka, ka yaƙe shi saboda me? Saboda kakka faɗa cikin abin da masoyinka baya so, shine Allah. Haka nan ka yaƙi ƙyale-ƙyalen duniya, ka guje musu saboda kakka faɗa cikin abin da Allah baya so. To shine abin da nan Ibn al-Qayyim yake faɗa. Yace fal ghayratu ala al-mahbubi la tatimmu illa bil ghayrati min al-muzahim. Wato kishi akan abin da kake so ba zai cika ba sai ta hanyar yin kishin kada wani ya tarayya da kai. Wannan a cikin abin halitta kenan, kamar matarka, kamar baiwarka lokacin da ake da sadaka, zaka so wani ya tarayya da kai a cikin su. Wa hadhihi, shine ya ce wa hadhihi, ita wannan ghaira din, tuhmadu haythu yakunu al-mahbubu taqbahu al-musharakatu fi hubbihi, ay taqbahu al-musharakatu fi hubbihi shar'an wa aqlan. Taqbahu al-musharakatu fi hubbihi shar'an wa aqlan. Yayin da ya zanto abin da kake so baya da kyau a ce an yi tarayya da kai cikin sansa a shar'ance ko a hankali, shine kamar sai ce kal makhluqi, kamar wani mahaluki. Anan suka ce ka zauja li zawjiha ko kal amati li sayyidiha. Wa amma man tahsulu al musharakatu fi hubbihi, amma wanda yake da kyau a samu tarayya cikin sansa, zai zama ma cikin ƙaunarka ne gare shi zaka jawo masu sansa cikin tafiyar, ka jawo masa masoya, kan rasuli kamar manzo, ka ji daɗi cewa yana samun masoya.
Saka zaka riƙa da'awa mutane kana kiransu zuwa ga su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama su so shi. Kaga a nan ba za ka yi kishin wani ya so Annabi sallallahu alaihi wasallama dan me zai so shi. Wal alimi, kamar malami, bal al habibul qarib subhanahu, kai makusanci, masoyi makusanci shine Allah. Nahnu aqrabu ilayhi bil hablil warid bal antum tad'una sami'an basiran qariban wa huwa aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi, kamar yadda Annabi ya faɗa. To saboda haka a nan ba ya dacewa ka ce kana kishi kaga wani yana ambatan Allah kamar yadda kake kishin kaga wani yana ambatan matarka. Ba za ka yi wannan ba. Fala yutasawwaru ghairatul muzahamati alayhi, fala yutasawwaru ghairatul muzahamati alayhi. Anan ba a kawo tunanin cewa ba za a yi tarayya, kishin tarayya a kansa ba. Ce ka yi tunanin ba ka san a yi tarayya da kai a san Allah ko san manzansa. Bal huwa hasadun, wannan ba gaira ba ce, ba kishi ba ne, hasada ce. Wal ghairatul mahmudatu fi haqqihi, to shi Allah ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ko wani misalihi mutumin kirki, menene kishi mai kyau game da shi? Menene kishi mai kyau da zaka yi game da shi? An yaghara al-muhibbu ala mahabbatihi lahu an yasrifaha ila ghairi. Zan to shi mai masoyi yayi kishin wannan soyayyar da yake masa, kai ya karkatar da ita zuwa ga waninsa. Sanda kake wa Allah, kai ya zanto ka karkatar da shi zuwa ga wani Allah, kana son shi kamar yadda kake son Allah. Wannan shine kishin da ya kamata kai, kai kishin kakka karkatar da soyayyar Allah zuwa ga wani Allah. Minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahu ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Saboda mu'mini ba zai taɓa daidaita soyayyar da yake wa Allah da waninsa ba, ko ya daidaita soyayyar da yake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da soyayyar da yake wa babansa da babarsa da sauran mutane ba. To yayi kishin cewa wannan soyayyar ba zai karkatar da ita zuwa ga wani ba. A ce ga abin da Allah da manzansa suke so, maimakon ya karɓi wannan sai koma yana son wani abin da wani can daban da ba Allah da manzansa ba, sai ya bar na manzan Allah. To kaga a nan bai yi kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Soyayyarsa ba ta zama soyayya ce gangariya ba, soyayya ce ƴan jabu. Aw ya gara alaiha an yattali alaiha al-ghayru fa yusiddaha alaiha. Ba zai so ya bari ƴan duniya su bata masa wannan soyayya ba, ba zai so ya bari wata dukiya ko son zuciya bata masa soyayyar ba. Yayi kishin wannan soyayyar yadda ba zai bari wani abu ya gano soyayyar ya bata masa ita ba. To wannan shine kishin da ake so. Aw ya ghara ala a'malihi an yakuna fiha shay'un li ghairi mahbubihi, ko ayyukan da yake yi wa masoyinsa yayi kishin kada ya zanto wannan aikin kuma yayi ma wani wanda ba masoyin nasa ba. Ayyukan da muke yi wa Allah subhanahu wata'ala na bauta, mu yi kishi kada mu yarda a ce irin wannan aikin mun yi wa wani ba Allah ba. Muna yin sallar mu dan Allah, kada mu yarda mu yi sallah dan wani ya gani ko dan a ce muna sallah wanda muke yi dan gani. Alladhina fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una, da suke yi dan a gani. Idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas. To zanto aikin da muke yi na ibada kamar sallah, kamar azumi, kamar sadaka, kamar zikiri da ambatan Allah, ya zanto muna yi ne dan Allah ba dan wani ba. Kan mu yadda wani abu ya shigo da zai sa wannan aikin da muke dan Allah mu yi shi saboda wani. To wannan kishi ne mai kyau. Aw ya gara alaiha an yashubaha ma yakrahu mahbubuhu, ko yayi kishin kada wani abu ya gauraya da wannan aikin nashi abin da kuma masoyinsa baya so. A ce yayi dan Allah kuma dan wani. Wai ce yana sallah dan Allah kuma sannan dan a san yana sallah. Yana sadaka dan Allah kuma dan mutane su ce yana sadaka. Ya haɗa Allah da wani a cikin wannan. Masoyinsa baya son haka. Allah da yake wa baya son wannan. Ce man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda zai aiki haɗa wani da ni a Cikin aikin, to sai in bar shi da kayansa. Haka duk wani abin da kai ka halarto da wata buƙata ta wani a cikin aikin da zaka yi shi dan Allah, to Allah zai bar ma kai da wancan ku je ku karata. Yana da abin da zai yi maka, zai tsinana maka, ya je tsinana maka. Amma Allah baya cikin wannan aikin naka. To kai kishin kada wannan ya faru a cikin aikinka. To wannan kishi ne mai kyau. Aw mahabbatin li ishrafi ghairihi alaiha, ko ya riƙa sha'awi ijabin, ko ya yi aikin da zai yi dan Allah amma kuma ya sa masa jiji da kai, ya riƙa jin shi na musamman ne, shi na wani ne, ya riƙa yaba wa kansa da kansa a cikin aikin da ya na alheri. To kaga wannan jiji da kai zai halakar da shi ne kuma zai bata masa aiki. Allah baya karɓar aiki mai jiji da kai cikin aikinsa. Ko kuma mahabbatin li ishrafi ghairihi alaiha, ko ya riƙa yi yana son wani ya riƙa tsinkayowa, yana yi amma zai yi sha'awar a ce wani ya san me nake yi, ko da ba dan jama'a kowa da kowa ba, a'a wani yana son wani a ce yana sane da abin da yake yi. To kaga a nan shi ma bai yi kishin masoyinsa ba. Aw ghaibatihi an shuhudi minnatihi alaihi fiha, ko kuma yana aikin na masoyinsa amma yana manta cewa Ubangiji subhanahu wataala shi ya masa baiwar yin wannan aikin. Ba iyawarsa bace, ba gwanintarsa bace, ba ƙwarewarsa bace, ba dabararsa bace, ba dan yafi kowa a gurin Allah ba. Allah ne ya ga dama ya zaɓe shi, ya ɗora shi akan wannan tafarki, ya riƙa jin cewa da taimakon Allah ne yasa yake yin haka, ba dai yana da wayo ba ko wani iliminsa ko wani abu. Ko waɗanda sun fi shi wayo suna nan ɓatattu, wanda ya fi shi ƙwaƙwalwa amma Allah bai nuna masa hanyar ba. Wani ma yana ce yana bautar raƙumi ko wani sa ko na ɗan taure, ko yana bautar ɓeraye, ko yana bautar wani abin. Gashi kuma wataƙila in ka duba za ka ga a rayuwarsa wani babba ne ta fuskar ƙwaƙwalwa da waye, wani babban likita ne, wani babban injiniya ne, wani babban kaza ne, amma kuma gashi na ɓatacce, wani babban ɗan siyasa ne. Amma kai Allah ya maka baiwa ya haɗa ka da wannan shiriya. Shi yasa ya shar'anta mana mu ci gaba da roƙonsa har mu koma ga Allah, ya ci gaba da tabbatar da mu akan shiriya. Sallolinmu da muke yi duka na farilla da nafila, duk raka'a sai mun ce ihdinas siratal mustaqim, tare da cewa sallar da muke yi shiriya ce, amma muke roƙonsa a cikinta da cewa ya shiryar da mu, saboda in ba dan shi ba wannan sallar ba za ta samu ba. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. To saboda haka kada mu manta da baiwar da ya mana. Mantawa da baiwar da ya mana alama ba mu da kishi, ba ma kishin masoyi. Shine ya ce au ghaibatihi an shuhudi minnatihi alaihi fiha, cikin wannan ibadar. Wa bil jumla, ya ce a dunkule dai, fa ghairatuhu, kishin Allah, taqtadi an takuna ahwaluhu wa a'maluhu wa af'aluhu kulluha lillah. Kishin Allah yana hukunta ya zanto halayensa duka da ayyukansa duka da duk wani motsinsa gaba ɗayansu gaba ɗaya yana yi dan Allah. Wa kaza ya gharu ala awqatihi, haka nan yayi kishin lokutansa. An yadhhaba minha waqtun fi ghairi ridha mahbubihi, kada ya bari wani abu na lokacinsa ya tafi yayi asararsa ba wajen neman yardar abin soyayyarsa ba. Yayi ƙoƙari ya zanto kowane lokaci yana cikin aikin da yake fatan Allah zai yarda da shi. To wannan shine kishi a haƙƙin Allah subhanahu wataala. Kishin Allah da zaka yi, kaga shi tunda duk wani abu na addini ya abin nan ya kunsu a cikin wannan. Fa hadhihi al-ghayratu min jihati al-'abd, wa hiya ghayratun min al-muzahim al-mu'awwiq al-qati' lahu an mardati mahbubi. To wannan kishin ta ɓangaren bawa kenan. Yayi kishin kada wani abu ya shigo masa wanda zai kawo masa cikas, ya yanke masa neman yardar abin soyayya, abin ƙaunarsa. Saboda haka kana kishin kada wani abu ya shigo na rabon shaiɗan Ko na saɓan Allah, ko na rabon son zuciya, ko duniya, ko ‘'yan duniya da zai kawo maka cikas, yanke maka samun yardar abin da kake so. To wannan shine kishi ta ɓangaren bawa ga ubangijinsa. Wa amma ghairatu mahbubihi alaihi, amma kishin da mai sansa, abin ƙaunarsa shine Allah, shi kuma kishin da zai wa bawansa, fa hiya karahiyatu an yansarifa qalbuhu an mahabbatihi ila mahabbati ghairihi bihaythu yusharikuhu fi hubbi. Shine Allah ya kiyarda zuciyar bawan ta karkata daga san shi zuwa san waninsa, ta yadda zai samu musharaka, tarayya da shi cikin soyayyarsa. Shine abin da muka yi bayani. Idan Allah ya so bawa, to kishinsa shine kare bawa daga fadawa cikin abin da zai zama masa matsala a soyayyarsa da ubangijinsa. Shine idza ahabba Allahu abdan hamahu dunya, sai kare shi daga duniya. Duk abin da zai zanto saban Allah ne, sai Allah ya shiga tsakaninsa da shi. To wannan kishin da bawa yake, Allah yake wa bawansa, shine Allah yana kishin mu'mini an ya'tiya al-mu'minu ma harrama Allah. Mu'mini yazo yayi aikin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta masa. Shine ce wali hadha kanat ghayratullahi an ya'tiya al-'abdu ma hurrima alayhi. Kishin Allah shine kada bawa yayi abin da Allah ya haramta masa. Wali ajli ghayratihi subhanahu harrama al-fawahisha. Saboda kishin sa ne Allah, saboda kishin sa ya haramta alfasha, ma zahara minha wa ma batan, da wacce take ta sarari da wacce take ta baɗini. Wannan shine abin da yazo a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud kamar da yake cikin sahihaini. Allah subhanahu wata'ala yace, annabi yace, laysa ahadun aghyaru min Allah, babu wanda yafi Allah kishi. Min ajli zalika harrama al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. A dalilin haka ne Allah ya haramta dukkan wata alfasha ta zahiri da ta baɗini. Li'anna al-khalqa abiduhu, saboda duka halittu bayansa ne, wa ima'uhu, in maza ne ko mata ne, ko abinda su ma bayansa ne mata. Fa huwa yagharu ala ima'ihi, yana kishin bayansa mata, kama yagharu sayyidu ala jawarihi, kamar yadda mai gida ko uban gida yake kishin wato kuyanginsa. Walillahi al-mathalul a'la, sifa mafi ɗaukaka ta tabbata ga Allah. Wa yagharu ala abidihi, yakan yi kishin bayansa, an takuna mahabbatuhum li ghairihi, kada su karkatar da soyayya su ga waninsa, bihaythu tahmiluhum tilka al-mahabba ala ishqi as-suwari wa nail al-fahishati minha, ta yadda wannan soyayyar da za su karkatar zuwa ga waninsa ta sa su su riƙa son wasu mutane ko wasu mata ko maza wanda za ta kai su ga yin alfasha da su. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan kare bawansa daga irin wannan. Wannan shine kishin da Allah yake yi daga bawansa, kishin da Allah yake yi ga bawansa. To wannan ita ce ƙarshen wannan fa'ida. Akwai lokaci? Yawwa. Saboda haka a dunkule za ku ga cewa kishi iri biyu ne. Akwai al-ghairatu ala shay'i, akwai al-ghairatu min ash-shay'i. Al-ghairatu ala shay'i shine duk abin da kake son shi, kake kishin shi, kada ka bar wani abu wanda zai cutar da shi, kamar ka taimaka da abin da zai inganta wannan abin da kake kishi. Shine al-ghairatu ala shay'i. Al-ghairatu min ash-shay'i, kai kishi abu kada wani ya tarayya da kai a cikin wannan abu. To wannan na biyu akwai inda ake yi, akwai inda ba a yi. Wannan shi ma kashi biyu ne. Alghaira wanda za ka yi ita ce ka kishin abin da aka ce kakka yi tarayya a kansa, kada a yi tarayya da kai a cikinsa, to kai kishinsa, kamar miji ya yi kishin matarsa ko ya kishin kuyangarsa. Wannan an shar'anta. To shi kansa wannan kaso biyu ne. Akwai ghaira fi riba, akwai ghaira bi ghairi riba. An hana kai kishi, kishi da za ka yi shi, an yarda ka yi kishi. Wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna min al-ghirati ma yuhibbuhu Allah, wa min al-ghirati ma yuhibbuha Allah, wa min al-ghirati ma yakrahuha Allah ko yubghiduha Allah. Akwai kishin da Allah yake so, shine akwai kuma kishin da Allah baya so. Al-ghairatu allati yuhibbuha Allah al-ghairatu fi riba, wal ghairatu allati yubghiduha Allah al-ghairatu fi ghairi riba. Idan babu wani abin da ka gani na kokonto, haka kawai ka riƙa yi wa matarka wani zata-zato Ka dinga tuhumarta, ba wani abu da kuma ya gitta wanda zai saka hakan, to Allah baya son wannan kishi. Duk motsin matarka kai ta binta da kallo, kai ta binta, kai duk inda ta abin nan, in waiwaya take yi ka tsaya ka kasa kunne ka ji muryar namiji ne ko mace ce, in ta yi ma ka karɓa ka duba ka ga ta tura. To kaga wannan gaira ce fi ghairi riba, ba wani abu ka gani ba wanda ya saka wannan kake yi, to wannan Allah baya son. In akwai wani shakka ko wani abu da ya gitto wanda ya sa kake shakkar faruwar abu, to wannan irin shine Allah yake so. To kaga ita ma wannan alghairatu min ash-shay'i inda ta zama halal ita ma bici, ko da take mai kyau akwai da take ba ta da kyau. Sai kuma alghairatu min ash-shay'i game da Ubangiji, ba wani maganar ka ce ka so Allah ba wanda zai so shi kai, ko ka so manzo Allah kai naka ne, mu manzo Allah namu ne, mu kaza kaza kaza, haba aikin banza, wani ai ba san manzo Allah ba, ka nuna kai naka ne kai kadai. Ka so masoya manzo Allah su yawaita, ba ka riƙa koran mutane daga san manzo Allah ba, kai kadai ne kake san manzo Allah. Duk wani wanda yake san manzo Allah ka kore shi daga cikin wannan falalar, to ba daidai ba ne. Saboda haka lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.